To, ina malam sani? Ina yake? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمد
أشهد أن محمدا رسول الله.
أن محمد
هيا على الصلاة، هيا على الصلاة، هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم مقام محمودا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah. Shi kadai ne bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ubangiji Allah ya aiko shi da gaskiya, bai gushe ba yana isar da manzanci akan gaskiya. Sanda ya gama wannan al'amari, sa'annan mala'ikan mutuwa ya zai fidda ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin irin wanga wata, misalin irin wanga rana, sanda manzan Allah sahabbai ɗaya ɗaya 140,000, 140,000, manzan Allah ya kalle su, ya ga an yi taro, an yi jama'a, kai bayan Allah, an yi taron da ba taba yi ba duniya. Manzan Allah na kallon sahabbai, 140,000. Sanda manzo Allah ya cire hannu ya tambaye sahabbai ya ce ayyuhan nas, ya ku tattaran mutane, innakum, kun ga ku baki ɗaya, mas'uluna anni, za tambaye ku game da ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mas'ulun, ku abin tambaya ne kanwa? Kan ni manzon Allah. Kan me? Manzon Allah ya ce in an tambaye ku manzancin da na isar ga, in an tambaye ku annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo cikin ku me yayi? Manzo Allah ce in an tambaye ku gani nan gaban ku, in an tambaye ku game da ni ranar tashi alkiyama. Don Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim walanas'alanna almursalin. Allah ya ce waɗanda aka yi aike zuwa gare su na musu tambaya, manzannin masu ma na musu tambaya. She manzan Allah yayi sauri sauri ya ce ranar tashi alkiyama in an tambaye ku game da ni annabi Muhammad me za ku ce? Sabon manzo Allah suka ce ya Rasulullah, nashhad, za mu yi shaida mu ce ma Allah annaka kad ballaghta wa addaita wa nasahta al-umma. Suka ce ya kai annabi Muhammad, ga shaida mu in an saya ranar tashi alkiyama mun gaya ma Allah cewa ballagta, ka isar da manzanci, ba abin da ka bari, duk abin da ya kamata ka gaya muna kai, duk abin da Allah ya aiko ka da shi ka gaya muna, ba abin da ka bari. Manzo Allah bai taba ɓoye karatu ya ce ma wani kai nike son gaya maka kowa bai su, a'a, kawai manzo Allah na faɗi. Wa addaita, ka idar da amana. Allah ya aiki manzo Allah, manzo Allah shi kada yake karɓan manzanci. In manzo Allah na karɓan manzanci wani na wurin, ba kowa wurin. In annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ayoyin na sauka, kana nan, ina nan, Abubakar na nan, ba kowa wurin. To amma bayan Allah, yadda Allah ya bashi haka yake idarwa, ba cuwa-cuwa ciki. Mazala ya fi ƙarfin ya tauye wani abu, ya ɓoye wani abu, ya sake wani abu, ya juya wani abu don kai ko ni. Shi yasa akwai randa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Usama bin Zaid ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, wa'ansu mutane sun zo wurina sun ce magana ya kai gabanka, wani ne ya yi sata, ta amma wani ne dan wani jikan wani, akwai alfarma, baban shi kaza ne, umman shi kaza ne, kabilan shi kaza ne, sun zo wurina. Manzo Allah ya ce kan me? Yace da a duba ayi wana. Yace ya Usama, ya Usama, atashfa fi haddin min hududillah. Yanzu Usama, don kai sunanka Usama, ina son ka matsayi ka zuwa gare ni har ka zo abin da Allah ya ce ayi, she Usama kana neman alfarma? Manzo Allah ya ce ya Usama, atashfa fi haddin min hududillah. Usama ya ce na yi da na sani da bai wannan tambayan ba. She manzo Allah ya ce ya Usama, Usama buɗe kunni kaji, law anna Fatimata binta Muhammadin, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Yace Allah ya ce in ai sata yanka hannu, na ran sai da Allah, Allah kuma ya kiyaye, mun san ma ba zai faru haka ba. Yace da Fatima ‘yar Muhammadu za ta yi sata, da she na ja aya na yanka hannunta. Da Fatima ‘yar annabi Muhammad za ta yi sata a kama ta, kuma na san ba zai yi ba, amma manzo Allah ya bar mu gane ne addinin ga ba daga ma kowa kafa. Inda an daga ma wani kafa, Fatima ya ce da yanzu Fatima a kama ta ta yi sata, laqata'tu yadaha, da zan kawo ta ne kowa na kallo in dasa hanyar in fitar. Shi sa manzo Allah addal amana, sannan wa nasah al umma, manzo Allah ya muna nasiha, ya gaya muna abin da in mun yi da mu samu gidan aljanna. Kaka bayan Allah annabi Muhammad, yanda Ubangiji Allah daga cikin babban ni'man da Allah ya muna aiko manzo Allah, sannan Allah ya ɗauki manzo Allah ya muna sare-sare. Kun ga sunna, Qur'ani da sunna, tsare-tsaren da Ubangiji Allah ya shirya muna, daga cikin babban ni'man da Allah ya muna cikin tsare-tsaren da manzo Allah ya tsara muna akan tafiyan wanga aqidatu ahli sunna wal jamaa, akwai lokaci kaza Ibada kaza, in kai kaza abu kaza, lokaci kaza ibada kaza, in kai kaza abu kaza, in kai sallah biyar kowanne kana Allahu akbar zunubi na sauka, Allahu akbar zunubi na sauka. Kan ka kare sallah mala'iku sun zana lada, kana gamawa astaghfirullah astaghfirullah ayi yafiya, subhanallah subhanallah, walhamdulillah walhamdulillah, Allahu akbar Allahu akbar, 99 ka gama da la ilaha illallah, zunubanka ko da yawan su ya kai yawan kumfin gulbi ko kuma a yawan wato kumfan teku, zunubanka baki ɗaya yawan shi yafi kumfan teku, kana gamawa an yafe duka. Kana karanta ayatul kursi, abin da ke tsakaninka da mutuwa, abin da ke tsakaninka da gidan aljanna shine mutuwa. Wato ina son jawo hankalinku, sare-sare kenan. Wato kowane rana an tsara maka sallah da addu'o'in da wato da za ka tabbatar da su kan ranan ya kai ƙarshe ka mutu, za ka mutu don gidan aljanna. Aka wayi gari ga azumi, ga abin da azumi ke baka. A wayi gari bayan Allah a zo cikin watan Ramadana, manzo Allah ya ce watan Ramadana kowane dare da mutum da saya yayi sallah, kan ya gama wannan sallan nan an yafe mai zunubansa. Kuma kowane rana in kai azumi kai qiyamul layl, wandaren na ana yanta bayi a sa su gidan aljanna. Shi ga sahabbai kuma suna yi, ana nan ana nan, ga kuma ga wato Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Ana gamawa manzo Allah ya ce da sahabbai ga sitta Shawwal, duk wanda ya sitta Shawwal ya hada da watan azumi da yayi, ga 30 ga 6 ko sai a yafe maka zunubai, ko kuma a kaman kai azumin shekara ɗaya gaba ɗaya ne. Ana gamawa ya ku bayan Allah, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kuma ce masahabai ga aikin haji zuwa. Ana shiga cikin watan Zulhijja, sai manzo Allah ya ce masahabai, kun ga wannan watan Zulhijjan ga? Sahabbai suka ce me ke ciki? Ya ce Allah ya ce in gaya muku, afdalu ayyami dunya ayyamul ashr. Manzo Allah ya ce masahabai, rane ku waɗanda suka fi kowane rana albarka wurin ibada, wurin ibadu, sallah ne, azkar ne, azumi ne, kai bayan Allah ba ibada cikin raneku da yake mafi fifiko da lada da daraja wurin Allah kaman Zulhijja na kwana 10, kwana 10 farko a cikin watan Zulhijja. Kaga yanzu an gama Ramadana ko? An samu lada, an gama sita Shawwal an samu lada, ga Zulhijja kuma. Manzo Allah ya ce masahabai, kun ga wannan Zulhijjan ga? Yana muku bayani, ina jin kwana nawa kenan? Kwana ɗaya ɗaya uku kenan ko? Zulhijja na da kwana uku. Afdalu ayyami duniya. Ranan goman ga da kuke gani, goman farkon ga, ba wani ranan duniya, ba wani kwanakin duniya, ba wani yini cikin 365 days nan da ya kai kwana goman farko a cikin watan Zulhijjan ga. Manzo Allah ya ce afdalu ayyami duniya, duniyan ga ranakun in kana son ka ga wanda ya fi fifiko, ya fi daraja wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ayyamul ashr, ai bi ma'ana al-ashrul awwal, goman farko na cikin watan Zulhijja. Annabi Muhammad, sahabbai na kallon sa, wanda Allah ya ce qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma ummila wa alaykum ma ummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Allah ya ce ati'u Allah, ka gaya musu ku yi ma Allah cikakken biyayya, ta'atun mas'ubatun bi sidq al-i'tiqad. Ku yi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya wanda yake da tsantsan aqida, banda Allah ba kowa. Annabi Muhammad shi ma kuma sa biyayya. Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya musu inda ke da ban tsoro kenan. Fa in tawallaw fa innama alaihi ma ummil wa alaikum ma ummiltum. Allah ce ka gaya musu fa in tawallaw, ga sunna, ga abin da Allah ke so, ga abin da ga daidai cikin lamarin salati, ga daidai, ga ibadar da Allah ke so, ga yanda ya ce ayi jana'iza, ga yanda ya ce ayi ta'aziyya. Ina muku bayani ga mutum na da ban tausayi. Kakana Alhaji Mamu, muna tafsiri ga wurin zamansa, shi zai zauna nan, kakana kenan. Ina tafsiri sai shi ma ya ce min, Anas ni ma dan zo wurin tafsiri.
Kai malami, ni ma sarki Galadima. Yana zaune nan, an taba wani rasuwa, aka dan samu hayaniya kaɗan. To da ya ga hayaniyan nan, kuma babban mutum ne, yana da girma ƙwarai, Allah ya mutunta shi, ga daraja ga mutunci, Allah ya rufa masa asiri. Ya ce Anas, na mutu kamin sallah. To ka ganda bai faɗi haka ba da ba kyau, domin ma gidan mu akwai Tijaniya. Kun gane karatu? To shi yasa yana rasuwa, shi rafanai na suka kira ni suka ce Anas, kakanka ya ce in ya mutu kamar sallah. Bi ma'ana ya yadda da akida da muke kai kenan. To abin da sanin cin kuna da ban tausayi, yanzu haka muna khutuban ga yana kwance, yanzu haka yana kwance. In kuka ga abin da Allah ya masa na duniya da yanda Allah ya rufa masa asiri, amma duk da shi ya rasu gashi nan kwance. Za mu kare mu mai sallah mu wuce da shi. Je Malam Abdul Samad ya rasu fa, muka ce za mu kare mu je mu yi ta'aziyyar Malam Abdul Samad. Sai kuma gashi nan cikin gida kuma kakanmu Alhaji Mamu ya rasu, za mu je mu bisa, in mun kare mu je mu yi ta'aziyya mu dawo. Ba mu sani ba in mun dawo wa kuma za a koma da shi. Eh, an koma da kai maka kamar don ka zauna kana jin daɗi, idon ka ba komi, kasa kafan ka ba komi, kai anya mala'ika mutuwa na kallon ka. Anya na yi maganan gama sai mala'ika mutuwa ce Anas ba damuwa ba ne, in an komo kai za koma da kai, ko kuma ya ce a cikin ku guda za koma da shi. Ta munasaban wanga magana, bi mana alakan wanga magana da batun mutuwan shine Allah ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ga yanda nace ayi aure, ga yanda nace ayi sunna, ga abin da nace ku yi. Maulidi ba addini ba ne, abin da wato qiyamul layl, tahajjudi ga addini nan, wanga ba addini ba ne, ga shi kaza. Amma in ana bayanin na kwana ke cewa ba mu yi, ba mu ji. In ji wani ya ce ba mu ji, mu yi maulidin, shinkafan shinkafan mu ne, naman namu ne, matan matan mu ne, faila daɗi. To kaga Allah ya sa kun da sun magana. Wani ya ce ba mu ji, yaro kankani ga mai girman kai, ba mu ji yadda kake maganan, ba mu ji, ba mu saurara, ba mu saurara. Shi Allah ya ce a a a a a fa in tawallaw, in kun juya baya, bi mana ina a'radu, in ka ce ba mu ji, ban yadda ba, ban yi. Allah ya ce bai cutar da manzon Allah, bai cutar da ni. Fa inna ma alaihi ma ummil, dama shi manzon Allah aikin da na sa shi ne ya gaya muku, kuma aikin ku shine biyayya. Amma ina son ku gane ni Allah zan ba ku shawara. Wa in tuti'uhu tahtadu, shawara na, nasiha na, in tuti'uhu, in za ku bi shi, turshidu wa tusibul haqq, za ku shirya, ku cimma gaskiya, ku samu gidan aljanna. Amma wallahi bijire ma manzon Allah, bijire ma sunna, bijire ne bai cutar da kowa, she kai zai kai kautan jahannama. Abu Jahl ya ce banji, Umayya ya ce banji. Da Allah zan tambaye ku, ya cutar da manzon Allah? Yana wuta, manzon Allah na aljanna. Shi sa ana bayanin sunna, banji, ban yi, haka za mu ko oho. In kana so ma tun baka mutu ba, hasa wuta ka sa kanka ciki, ba abin da ya mana zafi, ba abin da mana zafi. Ba mu saurara, ba mu yi. Allah ce a fa inna ma alaihi ma ummil, ai bi ana alaihi fi'lu ma umira bih bitabligh risala. Manzo Allah nashi ne isarwa, nashi ne iyarwa, ku kuma naku ne me? Naku ne bin manzo Allah. Amma kan Allah ya ce wa ma ala rasul, shi ya ce shawaran da zan ba ku, wa in tuti'u tahtadu, in kun bi shi, tahtadu turshidu wa tusibul haqq, wallahi kun shirya sannan ku cimma gaskiya, abin da dai sa ni Allah ya yafe muku sa ku gidan aljanna. Shi Allah ya ce Annabi Muhammad ka gaya musu, wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Ban tambayan manzon Allah ya kai Abu Jahl bai kaza ba, ya kai Umayya bai gane ba, a'a, abin da zan tambaye shi ne ka iyar, in ya ce ya iyar, magana ya kare. Amma ana tafiya ana bayanin suna, kana cewa banji ba mu yi, ana cewa ki sa hijabi kina ce banji, maganan ki ne ba magana na ba ne. In Allah tare ki da ni da ke za tare. Da Allah yanzu aka nuna muku bayanin ga kakanmu da za sa shi cikin ramin ga, ba ina cewa kakana ba ne. Yanzu da za ka yi wurin na ce Anas, to tunda kakanka ya rasu shiga ka taya shi kwana yayi. Za ce a'a ni ban rasu, shi ya rasu. Da za ce cikin rafanan mu guda yaran shi kenan, dai ya zo ya bi shi a bisa ya yadda. Shi yasa duba in ka ɗauko duk abin da ka debo bakin ka za ka sa.
Ana ga maka ga sunna kana girman kai. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhazathu al'izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Ana maka magana yana damun ka, wai lafazin, bar lafazin, bar wanda ke faɗi, ji maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, saboda irin wanga rana ya kai gare ka. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, in za ku bi manzan Allah to wallahi kofan shiriya kenan, kofan shiga gidan aljanna kenan. Kai kamar Allah na gaya mana, kun ga wani ba annabin da na baku nan, ku na muku falalan da ban taba yi ma wani ba. Ba annabin ku shi ba kullun gidan aljanna ke hannun shi. Manzo Allah shi zai buga kofan gidan aljanna, da ya buga in ya kwankwasa she aljanna ta ce man wane ne? Sai ya ce Muhammadu. Ya subhanallah, gidan daɗi, gidan hutu, gidan da wato kwanciya, gidan lafiya, gidan wato samarintaka, gidan da in an shiga ba kuma wani hala bayansa, gidan ganin Allah, gidan samun yaddan Allah, gidan ƙarshen jin daɗi kenan. Makullin na hannun manzo Allah. Wane ne manzo Allah? Ba annabin mu. Menene kai mu bin manzo Allah? Da kun bi shi aljanna. Manzo Allah ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya bi ni ya shiga aljanna. Duba, ko baka san manzo Allah ba, ko baka san manzo Allah ba, kai biyayya ya gane ka fiye da yake, fiye ga dan da ya haife ka. Ko da baka fiye ga dan da ka haifi, ko kuma fiye ga dan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi. Wallahi duba, in ka bi sunna ba sai ka ce manzo Allah assalamu alaikum manzo Allah, gani nan wo daga Ghana, ni ma Ahlus sunna. A da ka bi sunna ya gane ka kawai kawai. Haka kuma wallahi in baka bi sunna ba, baka bi Allah ba, ko kai ka fi manzo Allah kariya kake yi. Ga Abu Talib ko ga Abu Lahab. Shi sa sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah na magana suna saurara ne. Shi suka ce manzo Allah me yake tafiya? Manzo Allah ce to a cikin Wangara ne ku daidai goma nan afdalu ayyami dunya. Manzo Allah ce ma min amalin azka inda Allah azza wa jal wala a'zamu ajran min khairin ya'maluhu fi ashr al-adha. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma min amalin, babu wani aiki na ibada, sawa'un azumi ne ko a'a sallah ne ko a'a zikiri ne, duk abin da ke da alaka da ibada, wanda yake manzo Allah ya ce wanda ke da mutunci yake da daraja a gun Ubangiji Allah subhanahu wataala, azumi mai daraja, sallah mai daraja, zakka mai daraja, sadaka mai daraja, kai bayan Allah, kai umra mai daraja, ba inda in ka yi shi darajar shi yafi na kowanne, sallan da yafi kowanne, azumin da yafi kowanne, zakkan da yafi kowanne, kamar wanda za ka yi shi kwana 10 nan. In shekaran jiya ka yi wani nafila na dare, misali ka yi qiyamul layl, ka tashi kai qiyamul layl, kai wutiri, mun gane, she cikin watan Zulhijjan ga kai wutiri, to na Zulhijjan ga yafi na shekaran jiya, yafi na shekaran jiya. Salloli yanzu haka kun ga sallan juma'a ga da muke sai muna yi yanzu haka, hutuban da muka yi yanga wanda muke yi ga in Allah ya karɓi yafi hutuban last week albarka. Azkarin da za ka yi yau yafi na wancan watanni wanda yake ba na Zulhijja ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce cikin wanga sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, walal jihadu fi sabilillah. Manzo Allah ka ce ba wani aiki mai daraja da ya kai aikin cikin kwana 10 nan. To ga tambaya, wanda suka je jihadi fa, ka san jihadi ba wasa ba ne, ana sara ana suka. Manzo Allah ce walal jihadu fi sabilillah, ko da wanda suka je jihadi ne, wanga aiki cikin kwana 10 ga yafi. Shaide wanda da za shi jihadin, mutum da kanshi ya ɗauki dukiyan shi da abin hawan shi, ba an bashi ba ne, ya je jihadi, yayi gwagwarmaya, yayi sara, yayi suka, ya mutu bai dawo da komi ba. Manzo Allah ce wannan kurin shi ya fi ka. Annabi Muhammad ya ce wanga rana 10 ga rana ne wanda suke da girma wurin Allah. Shi yasa abin da malama suka ce ranakun suna da daraja har da Allah ke rantsuwa, shan da ya rantsuwa da su. Ubangiji Allah na gaya mana Bismillahir rahmanir rahim wal fajr wa layalin ashr. Malama suka ce layal al ashr Shine farko kwana 10 farko na Zulhijja. Ubangiji Allah ce wa layalin ashir, ai wallahi uqsim, ni Ubangiji Allah ina rantsuwa da raneku 10 farko na Zulhijja. Wanga shine arjahul aqwal. In nace arjahul aqwal bi ma'ana tafsirin da yafi inganci. Wa layalin ashir bi ma'ana al ashrul awwal, a goman farko na Zulhijjan nan su Ubangiji Allah ya rantsuwa da su. In kaga Allah ya yi rantsuwa da abu, la yuqsim illa bi azim. Allah bai rantsuwa da abu shi abu mai girma. Kun gane ko? Baga Allah na cewa wallahi fa wa rabbika, Allah kenan ya ce da Annabi Muhammad fa wa rabbika, na rantse da Ubangijinka. Wa kenan? Allah. Kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Ubangiji Allah zai yi magana don a gane kamar lalle magana ba wasa ba ne, sai Allah ya ce la'amruka, na rantse da rayuwanka. Annabi Muhammad magana da zai ga la'amruka, wallahi na rantse da rayuwankan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa huwa azim. Da Allah zan tambaye ku, akwai rayuwa mai girma da yake manzo Allah? Akwai rai mai girma da yake Annabi Muhammad? Yace wa layalin ashr, ina rantsuwa da wanga kwanaki 10. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana muna bayani ya ce wanga ranaku 10 nan, ko kuma a'a wanga kwanaki daidai 10 nan ba ƙaramin ranaku ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yanzu wani ya tambaya me ma ke ciki ne, me ke cikin kwana 10 ga? Kun ga kwana 10 ga akwai rana cikin wanga kwana 10 sunan shi yawmu Arafa. Ba wannan ranar cikin kwana 10 ga, ba samun rana Arafa sai me? Sai cikin kwana 10 ga. Arafa shine wani bigire daga garin Saudiya a cikin kasan Makka ko garin Makka. Akwai wani bigire da ake ce masa Arafa. Manzo Allah ya ce alhajju Arafa. Kun ga da ake cewa Alhaji alhajin nan, duba Arafa, ko da ka tuma da kafa ɗaya ka shiga cikin Arafa, kai aka ka tubulu cikin Arafa, sunan ka Alhaji. Manzo Allah ya ce waqaftuha huna wal arafatu kulluha mawqif. Ga inda ni na saya Arafa duka kuma masayi ne. Sai san an ce alwuqufi bi Arafa, ina son mai wani bayani na. In an ce alwuqufu bi Arafa, saiwa Arafa, ba wai ka je kana sai haka ba, a'a. Don wani shi da ya kai Arafa, wance a sai Arafa shi yasa yana sai a'a. In an ce alwuqufu bi Arafa, bi ma'ana shiga zama, in ka zauna kai wuquf, in ka kwanta kai wuquf, in ka saya ma kai wuquf. Kun gane karatun? Shi yasa kaga je ka saya, wanga alazai nake musu magana, da wani shi je saya, ya bi nan ya saya, ya bi kaga yayi taushi, wani ma har ya je ya hau kan wani dutsen Arafa. Akwai wani ban son kira sunan kabilan saboda su ga kar na yawan damun su ƙwarai, mutanen mu ne. Wai in an ce in ka kai kan dutsen Arafa an kai kashi kai arziki. An ka je ka la ilaha illa ya kawo kuma roba ledan gashi shi ya zo ana mai bayan ce na zo ne an ce in an yi kashi akwai arziki. To me ke hannunka? Wai dan wanshi na kwance ba lafiya, shi yasa nashi kenan ya zo da shi. To kaga in ba samu maluman Ahlus sunna sun koyar ba wannan, kaga kana dariya, shi malamin shi ya ga mai ka ji inda ya karbo wanga addini, kai ka san bala'in da ke wurin, ka san bala'in da ke wurin. Yawmu Arafa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayanin rana Arafa, wa ma adraka ma yawmu Arafa. To bari mu tambaye ka, ko kuma a'a in tambaye ka ko mu tambaye juna, menene rana Arafa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma min yawmin akthar an yu'tiqa Allah fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa. Babu ranan da Allah subhanahu wa ta'ala yu'tika Allah, wani riwaya ce abida, abida bayi, ba ranan da Allah subhanahu wa ta'ala yake yafiya. Kai sai sata, kai zina, kai kaza, kai kaza, Allah ya yafe maka, ya ce na yafe, na yafe, na yafe, na yafe na wannan, na yafe na wannan, na yafe na wannan, a sa su gidan aljanna. Kamar ranar Arafa. Ba shi irin ranar Arafa. Ranar Arafa ranan kwana 9 kenan. Ranan kwana nawa? Ranan kwana 9 kenan. Ranan Alhamis kenan. Ka ku yi wasa da wannan ranan nan. Ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allah Fihi abdan minan nar min yawmi Arafa. Wannan riwayan Muslim kenan. Sannan ga wanga riwayan ga kuma wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake muna bayani, ya ce ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allah fihi abidan minan nar min yawmi Arafa. Ba ranan da Ubangiji Allah ke yafiya, ya ce Alhaji na yafe maka, hajiya na yafe miki, wani na yafe, wani na yafe, na yafe muku baki ɗaya. Kai Allah ce mala'iku kusa su gidan aljanna. Na yafe, na yafe. Dalili kuwa in ka bi manzo Allah kenan, domin baka zuwa wurin she ka bi manzo Allah. Baka yadda ka je wurin she ka me, baka samun kanka wurin she ka bi manzo Allah. To amma an wayi gari ga yan Tijaniya, wani malamin Tijaniya yana bayani za a je Kaulaha, ana na ana hailala, da suka ji daɗi she ya riƙa wato abin nan mota ko hanga ne, ya ce ni an tambaye ni Kaulahan da za mu je ga da kuma waɗanda za su je aikin haji su je Arafa, wanne ya fi albarka? Ya ce Kaulaha ya fi albarka. Wayan ga mutane wa mu ƙyale ka mu yi bayani, ka mu yi bayani. Menene Kaulaha? Me ke Kaulaha? Wane ne ma dan Kaulaha? Sunan wani ne Ibrahim Inyas, aka haife shi Kaulaha. To mun ji Ibrahim Inyas an haife shi, wane ne shi? Qur'ani bai san shi, hadisi bai san shi. Me Allah ya faɗi kan shi ko aya guda? Me manzo Allah ya faɗi kan shi? Ba hadisi ko guda. To me matsayin shi? Fau.
Allahu Akbar.
To ya aka yi? Shi ya ce wai shi. Shi ya ce wai me? Shi. Shi kaza, shi kaza, shi kaza. An ba shi kun fa kun, wanda ya gan shi kaza, wanda ya kaza, ya zo da salati, an yi kaza, an yi kaza. To na dalilai ba dalilai. Kiyama shi Allah ya tare Ibrahim Inyas. Amma yanga tambayoyi. Mutane kuma na bin shi. Yanzu da nace Ibrahim Inyas cikin wannan tafasa. Ka gani ko tutuban ga me ya kawo, abin da ya kawo ne an gama garin shi da Makka. Shi yasa in gaba ta kai dole mu kawo, mu nuna garin ba albarka, Makka ke da albarka. Dole mu yi bayani. Akwai wani inda suna bayanan su ne ba su aune aune, to mu ma ba mu dase dase. In ka auna Ibrahim Inyas da manzo Allah, wallahi she mun dasa wuya. In ka auna Kaulaha da Makka, she mun gaya maka wallahi ko ababu ya fi Kaulaha. Ko ababu ya fi Kaulaha. Ni dai ababu na ya fi min Kaulaha. Wallahi na jin daɗin ababu na. In ka tambaye ni Kaulaha da ababu, na ce ababu lafiya ya fi min Kaulaha. Wurin gashi ina samun ci, in sha, in yi sallah, in kaza. Mene nake samu Kaulaha? Ababu ya fi me Kaulaha.
Allahu Akbar.
Kai ma dan Kaulaha kai ka ce me Kaulaha ya fi ababu, ni ba ruwana. Amma Makka, Arafa, la ilaha illallah. Kai shekararsa wani irin hauka ke cikin kansu ne har mutum ya yi ya buɗe baki zuwa Kaulaha, zuwa Kaulaha. Ya sirkai samo min bidiyon nan domin wa'ansu ba su taba ji ba. Wani ya ce wani magana kenan ku kuka faɗi. Na kuma buga yanzu da an kawo min na buga shi. Ranar Arafan gafa, saiwan Arafan ga, malin mama suka ce dalilin saiwan Arafa da Annabi Adam zai sauko duniya, Hawa kuma da ta sauko duniya. Annabi Adam akwai malin da suka ce daga Indiya ya sauko, Hawa kuma ta sauko daga Judda. Kaga ga miji ya sauka Indiya, mata kuma ta sauka daga Jidda. Suna neman juna, ina take ina yake, ina take ina yake, ban ganta ba. Hawa Adam, Hawa Adam, da suka gamu, suka gamu, a Hawa ta ce Adam, inda suka gamu suka gane juna ake kiran wurin na Arafa. Da mai wuri suka gane juna. Wanga maluma wasu maluma suka yi wani, wasu maluma suka ce a ana ambata wurin Arafa saboda Annabi Ibrahim. واتخذ الله إبراهيم خليلا إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. Annabi Ibrahim ne da ya gina Kaaba ya kare, shi ya fara wanga aikin hajjin, shi Jibril ya sauko. Shi sa aikin haji dole a kama hannunka. Ya ce Ibrahim, ya Ibrahim, ya Khalilar Rahman, tashi. Ya ce lafiya. Ya ce za mu je in gwada maka yanda ake aikin haji. Ya ce in ka ga nan ga tawafi ga yanda za ka yi, Nan ga yanda za a yi sa'ayi, nan ga kaza, nan ga mi nake ga, ka gane a arafta, ka gane? Ce na gane. Ka gane? Ce ka gane. Yace ka ga nan ga kuma Arafa kenan. In ka saya na aiki haji a arafta, ka gane? Yace eh na gane. Aka ce Arafa, shauri ya zama Arafa. Kai, in ji Annabi Muhammad, kuji. Kaga malamin Tijaniya ya ce Kaulaha ya fi Maka ko? To ku ji abin da manzo Allah ya faɗi kan wanga bigirin Makkan da Arafan da ke cikinta. In ji Annabi Muhammad, wa innahu la yadnu, wa innahu la yadnu. Rana Arfa, rana Alhamis nan, la yadnu. Akwai maluman da suka fassara suka ce la yanzilu, Allah zai sauko rana Arfa. Kai, wanda kuka je haji, hani allakum. Ana sai Arfan nan fa, in ji manzo Allah, wa huwa sadiqul masduq, ya ce wa innahu la yadnu, Allah zai sauko, zai kusa. Wani irin saukowa, wani irin kusanta, Allah kurin ya sai shi, laisa kamislihi shay. Ya dai sauko, wani irin kusanci ne, ya yake, ya yake, bi ghairi tamsilin wala ta'tilin wala tashbihin. Ba mu ya mu misalta, domin Allah ya fi ƙarfin ka misalta shi. Ba mu ya mu kwatanta, ba kwatantawa, yaya ba yaya. Shi yasa inji Imamu Malik ya ce al-kaifu majhul. Yace da wani ya tambaye shi ya ce Ar-Rahman ala al-arsh istawa, kaifa istawa? Yace al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul was su'alu anhu bid'a. Yace daidaita dai kowa ya san, an ce an daidaita wannan ma'lum, kowa ya san shi, irin naka irin nawa kowa ya san shi, amma irin Allah na Allah, kai tunanin ma irin na Allah, in ka fara tunani ya Allah yake, ya kaza, ya baka da lafiya. Da ka fara wannan tunanin ka haukace kai kanka, ka ba da kuɗi a kai ka gidan hauka. To kaga ana gaya muku ko, ga wani da ya ce, ga wanda ke cewa Arafa.
To tafiyan mun ga da muka kama hanyar nan inda za mun nan, wani bakon Allah a Shehu Ahmad Sha'aban yake cewa wa in yammama rukbanu yawman limakkatin yake fa inni ila gausul
Kai, irin funin China ga yana da damuwa. Eh, bari ya koma baya. Aha, to. To.
ya bayyana.
To.
To tafiyan mun ga da muka kama hanyar nan inda za mun nan, wani bawan Allah a Shehu Ahmad Sha'aban yake cewa wa in yammama rukbanu yawman limakkatin yake fa inni ila gausul bariyati khashidun.
To. To. To, ja mu je.
Masu haji in suka yi niyya suka daura damara zuwa aikin haji, in za a ke ni Ahmadu Sha'abani na zaba mi na fi zabi, da na ke musu ziyarar Shehu Ibrahim ya fi mini zuwa haji.
Kaji.
To.
Wallahi akwai wasu babani wasu taba ji ba. Don Allah wannan ba kalman kafirci ba ne, kalimatul kufur. Zuwan ziyarar Shehu Ibrahim Kaulaha ya fi min zuwa aikin haji, ya kafir. ولقد يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Wanga shine kalmatul kufur. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Wanga wai wanga wai saboda zamantakewan juna mu bar magana, saboda soyayya, usulubin da'wa bar magana. Yanzu da barawo zai maka sata, shi saboda yawantaka ka yi sata. Rafaninka ya ci kuɗin da ka aiko wurin $40,000, bai gina maka gida ba. Shi ka fito America ka zo, rafanin na gida aka ce ba gida. Rafani ana bin rafani ba rafani ya gudu, ana bin kanin baba, kanin baba ya gudu, ana bin ka akai ma ka gudu, domin kai ana kai ma rafan na ya baka. Shi asuba aka zaka buga ma rafani ƙofa, fito, shi fito zauna lafiya. Yace to magana ya kawo mu. Malai ya ce salatu ala nabi, aka yi salatu ala lafiya. Yace to batun gidan kan nan ne, wani dai kuɗin da ka bashi yanzu ya tabbata ba kuɗi, an ci kuɗin duka. Tamam, muna son ka gani saboda yan wantaka da muna gani ba magana ba ne, a yafi saboda a zauna lafiya. Kamar ni dai ban san ku ba, in dan zo mitin ma da haddana dan zo, ni ban san ku ba, amma ni wallahi da haddana dan zo, in ma a bani kuɗi na ko in dasa wuya. Kuma na san abubuwan da Allah ku ne sabin da ku zo da shi. To me yasa haka nan? Saboda an taba mai hakkinka.
Hakkina. To mu ma bayanin da muke na hakkin Allah. Ba na naka hakkin an taba baka son kana so a yi magana. Ba wani yawantaka. Wallahi da ranar na jin zumunci ya kare ko? To haka in an taba Allah zumunci ya kare. Shi yasa muna roƙon Allah ya tabbatar da mu kan sunna. Ba gudu ba ja da baya fa. Dawon sunna ba gudu ba, in abin ya taba ko uban waye taba mun taka muce. Ba gudu ba ja da baya. Kai ne ake son ka dawo ka san girman Allah, ka san girman manzo Allah. In baka san girman Allah ba, baka san girman manzo Allah ba, to kai ka sani kiyashi yafi ka girma. Baka da ma daraja, baka da mutunci. Amwatun ghairu ahya. Annabi Muhammad ya ce wa innahu la yadnu, shi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala la yadnu, rana arfan nan kenan, Makka kenan, Ubangiji Allah zai kusanto, ya kusanto, ya zai kusanto, Allah kurin ya san da zai kusanto. Thumma yubahi bihimul malaika, thumma yubahi bihimul malaika. Sannan Allah ce mala'iku da Allah ya sauko shi a tara su Jibril, a tara su baki da shi Ubangiji Allah ce ya ku mala'iku ku zo yau zan guda muku na. Ya ce ga Alhaji wani, ga Hajiya wani, ga chairman, ga Alhaji Adama, ga Alhaji wani, ga Hajiya wance, ga Hajiya Salamatu, ga Hajiya Fauziya, ga Hajiya wance, ga sunan, ga Hajiya Katumi, ga su Laraiba, ga su wane ne. Ya ce ba su taba gani na ba, amma ga sunan sun zo nan. Sun imani da ni, ba su taba gani na ba. Ba su taba gani na ba, amma sun fidda kuɗi 62,000 Ghana cedi. Sun fidda kuɗi $10,000. America ma yanzu da ka zo haji $24,000. Eh, ana fari kuna gudu. In ka ba da kuɗi mai kyau ka samu service mai kyau. Kai ka ba da kankanin kuɗi kana son ka kwana cikin AC bai yi. Aikin haji ne, ba da kuɗi mai kyau. Kaga sai kaga tantin waɗansu. Za mu je muna ta kallon tanti, kuɗi suka biya. You cut your coat according to your clothes. Ga su wani, ga hajiya wani. Sai Ubangiji Allah ce da mala'iku kun gansu. Wani ya cire kuɗi kaza. Wani ga shi da zai zo bayan shi mutane 10. Akwai da ya biya kuɗi mutane 10. Akwai wanda cikin tafiyar mu Darul Hadisin ga ya biya kuɗi mutane daidai 5. Kai duba abin da ya bani sha'awa da bawan Allah ma. Ya biya, ya biya nawan, ya biya nawan. Guda ma an ce an kare biyan. Ya zo ya damu, ya ce Anas, don Allah yi dabara yanda za yi a karɓi kuɗin kuma a biya na wani. Malam, kuɗin mutane 5, 62,000 times 5. Do the calculation, do the calculation. Sannan bayan an kare kuma za ba kuwa thousand thousand dollar. Sannan suna can ma an samu matsala za a kira kuma ya aika musu kuɗi. Saboda wa? Saboda Allah. Ya ga Allah, bai ga Allah ba yayi aikin nan. Allah ce bai ganni ba amma yayi wanga aiki saboda ni. Sun zo fagen Arafa, gashi nan ba wando, ba wando, kyalle guda biyu, ga zafin rana, ga kishin ruwa, suna saye, suna addu'o'i, sun zo ga suna neman gafara na, suna neman rahama na, suna neman gidan aljanna. Allah na gaya da mala'iku akwai mutane irin wayan ga kuwa. Wa yubahi bihimul mala'ika. Allah zai ta yabon ku yana gwada da mala'ika. In Allah na yabon ku yana gwada da mala'ika, ai malam kan kai ƙarshe. Ce Jibrilu duba Alhaji wani, duba malam wani, duba shekh wani, duba su Shekh Kamil sun je aikin haji su ma, duba su wani, duba su wani, ba su gani ba amma suna fama, suna gwagwarmaya saboda ni. Wa'ansu ma bayan Allah ba su gama manzo Allah ba. Yanzu malam mun yi imani ga manzo Allah. She Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce da mala'iku ma aradu. It is a rhetorical question. It doesn't demand, it doesn't require an answer. Da Allah ce ma za aradu, me suke so? Bi mana Allah na gaya da mala'iku ba komai ya kawo su ba, sun zo neman gafara na in yafe musu in sa su gidan aljanna. To ku yi shaida na yafe musu, na sa su gidan aljanna. Inda za yi wanga fawo shine zindikin ga ke cewa wai kaula ya fi wurin ga albarka. Saboda Allah, don an ci mutunci mu ko a ci mutunci mu ba, duk musulmi in ka ji ba a ci mutunci kai munafiki ne. Yawmu Arafa, wanda bai tafi ba fa, wanda shi bai je Arafa ba, yanzu wani ya ce malam wanda suka je kenan, mu kuma fa ka ji namu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Shukran. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wayannan kenan ana sai fagen Arafa. Allah zai ta yabo, yana ta yabo. Shi yasa in ka tafi wurin nan, she wanda zuci, illa man ata Allah bi qalbin salim. Mushriki ba da kai ake ba, dan bida ba da kai, ɗan sunna da Ahlus sunna ake. Shi yasa kaka je wurin nan, Allah zai yafiya kana kiran sunan Shehu Ibrahim, to ba wanda ke da ban haushi kai ka. Allah na fama yayi yafiya kana kiran sai Shehu Tijani. Wani ma daga nan ga wani lungu daga nan ga ana fira da su Alhaji Isa, yana ga ma Alhaji dashi haji, shi yana ga ma Alhaji ba mutane sun bace yafin da kuke tunani. In muna maganan nan, wannan cewa wallahi maganan ga yana make sense, yana make sense, baka sani ba ne. Wani na ga ma dan wani na gafa za shi aikin haji fa, ya ce wallahi ni za ni aikin haji fa, ni an gwada min Shehu Ibrahim ya gwada yadda za yi. Shi aka ce a ganin manzo wa kai akwai inda Shehu Ibrahim ya gwada. La ila inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Mutane suna yi kaman dabbobi. Shehu Ibrahim ana ce ga ganin manzo Allah kana Shehu Ibrahim, afala taqilun? Kana da hankali kuwa? Ga Allah, ga manzo Allah, ga salatin Allah, kana Shehu Ibrahim. Waye Shehu Ibrahim? Mu ba mu san shi ko baro mu da shi. Da an kira shi ranka ya bata, amma an taba manzo Allah hankali ka kwance. Nifaqun khabith, munafunci, kazamin munafunci. Allah kiyaye mu da wanga munafunci. To sai Ubangiji Allah subhanahu wataala zai wanga yafiyan, amma ga addu'an da zai sa yafiyan. Kaga manzo Allah bai bar mu haka ba. Zuwa Arafa shi ya nuna muna, ya kuma ce kun ga sai wanga afdalu du'a du'a yawmi Arafa. Manzo Allah ce ba addu'an da yafi fifiko yafi daraja kamar addu'an ranar Arafa. Sannan manzo Allah ya ce wa afdalu, sannan addu'an nan in ka siya Arafa kai addu'a, wannan addu'an yafi kowane addu'a. Sannan manzo Allah ce ga addu'an da kuma ga lafazin addu'an da ni da annabawa muka yi wanda yake yafi kowane addu'a albarka. Sabai suka ce ba ruwanmu da na kowa, manzo Allah gaya muna wani addu'a ne. Yace afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir.
Allahu akbar.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka ya laha min du'a, ya laha min munasaba, ya laha min munasaba. Ga Allah ya sauko kuma kana ce ma Allah la ilaha illallah. Ga Allah ya sauko fa kuma kana ce mai babu wanda ya cancanci bauta she kai, wahdahu la sharika la, kai kada ne baka da abokin tarayya, lahul mulku sarauta gaba ɗaya naka ne, walau lahul mulku wa lahul hamdu dangin godiya gaba ɗaya naka ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya Allah gani na zo gabanka, ina neman lafiya, ina neman arziki, kai Allah a bisa dukkan komi kai mai ikon yi ne. Saboda Allah ka bar wanga kai kana cewa Allahumma salli ala Muhammad al-Fati lima uglika, baka da lafiya, wallahi baka da lafiya, baka da lafiya. Abu ya fito bakin manzon Allah, bakin da bai taba karya ba, bai san karya ba, bai tunanin karya, sannan bai kwanciya bai tashi yayi karya, bakin da bai taba cin haramun ba, bakin da bai fadishe alheri, bakin da zai magana da Allah. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ما ينطق عن الهوى, باكين بي مغانا كان سن زوتيا. Manzo Allah ya ce da Abdullahi ibn Amr ibn As, ya ce uktub, ya ce ka rubuta duk abin da ya fito cikin baki nan ga, fa wallazi nafsi biyadi, na ransa da wanda raina ni Muhammadu yake hannunsa, ba abin da ke fita cikin baki na she gaskiya. Manzo Allah ya ce afdal ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wani ya ce Anas, wanga bayanin ga duka wanda suka je kenan har yanzu mu fa. Manzo Allah ce siyamu yawmi Arafa, Su suna can suna saye, kai kuma mai manzo Allah ce siyamu yawmi Arafa, azumin ranar Arafa. Me za mu yi azumi? Manzo Allah ce inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wallati ba'da. Duk wanda ya azumi ranar Arafa, su suna wannan bigiren nan. She kai baka tafi ba, kana gida, kana Kumashi, kana Ababu, kana Accra, kana Nigeria, kana Niger, kana Cameroon, kana N'Djamena, kana Chadi. Ga abin da za ka yi. Manzo Allah ce siyamu yawmi Arafa, azumi ranar Arafa, ahtasibu ala Allah, ai bi ma'ana arju min Allah. Ina da ƙarfi, ina ƙauna daga Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya azumin ranar Arafa, Ubangiji Allah zai yafe maka zunuban shekara 2 tak. Shekaran da ya wuce za a yafe. You know, the fasting of Arafah is so powerful that to the extent, ya is so powerful, ya is so unique. Ban taba jin irin wanga ba kan wanga, ban taba jin falala mai girma irin wanga ba. Aikin da in ka yi, aikin da in ka yi, duba abin da yake kawo maka. Zunuban shekara guda 365 days an yafe duka. Shede in ka yi ma wani gulma, gulma ba yafewa. Ka ci zarafin wani ba yafewa. Ka ce wani kanshi kaman dakuwa, ka ce wani barawo ne, ka yi sama wani zina, ka yi a'a, shi ba yafewa, she ka je ka nemi gafara. Amma duk abin da ke tsakanin kai da Allah, Allah ya ce na yafe. Shekara guda kenan, 365 years. Sannan kuma shekara guda da zai zo tun baka kai ba fa, shi ma an yafe maka. Garabasa. Don Allah in ba mu son wa me muke so? Shi sa Allah ya ce قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Ba annabin da ya sa ka aikin da in kai za a yafe maka shekara 2. Wani ya ce sauran shekarun fa. Misali zan maka. Waton, in last year ka yi, bi mana an yafe maka the previous year nan da year da ya zo before wannan last year na an yafe. Shekaran da zai zo wanga shekaran shi ma an yafe. In kuma ka yi wanga kuma wanda aka yafe shi ma ga yafiya, na gaba kuma ga yafiya. In ya zo haka haka, wato shi yasa aka ce musulmi Ahlus sunna ya wuya ya shiga wutan jahannama. Saboda Allah ya buɗe hanyar da kake samu me? Kake samun yafiya da gafara, garabasa. Garabasa. Shi sa mutum da ya zo ranar tashin alkiyama gaban Allah, a buɗe littafi haka, ya ga, oh, wai, wai, ga kalle-kallen Facebook, ga kalle-kallen TikTok. Samarin Ahlus sunna ga wasan aure. Wasan aure. Ya bi sunna, amma Asabar da Lahadi da ya ce, malam, yi hankuri. Ga keep fit, keep fit. Ana kidi, ana rawa, ana kidi, ana rawa, ana kidi, ana rawa da mata. Ga party, ga club. Samarin sunna clubbing. Shi Allah ya buɗe, gashi nan, gashi nan. Wata tana rawa, kaje kana shafa, tana shafa maka, kana shafa mata. Ka kai kanka kiyama wannan ka san bala'i ne. Ana budewa kaga mutum ya fara haka, yana haka. Sannan wani kuma, wani, Allah kiyaye. Wani yayi zina, yayi zina, yayi zina, asirin shi bai tonu ba, ko Allah rufa asiri. Zina. Wani gwani ne, mazinaci, yayi da budurwa, yayi da aure, kowa yana yi. Yana yi. Shi Allah ya ce gashi nan, ana buɗe maka kana kallo. Ga kana. To kaga, kuma muna ganin ka sab, ga kanan, ka fito ga riga fari, ka sa fulla fari kaf. Kana na filfila na ga ustazu, ustazu, ashe ustazu shaki ne. Alhaji, Alhaji, ashe Alhaji cikin dare yana sa abin nan, yana sa cool high, yana shishi fito, yana kiran buduri. Dukan la rufa asiri. To shi sa da kiyama za a fallasa ka, kun san ba wasa ba ne. Sai kaga mutum ya fara haka, yana haka, shi Allah ya ce, ka bar kalle kalle, ni da kai kurun ne. Ya ce da kake yi duniya, ni na rufa maka asiri, kowa bai gani ba. Ya ce haka ne Allah. Ya ce yanda na rufa asiri, haka kuma yau zan rufa asiri. Lafiya, sha buɗe maka sabon littafi. Me ke ciki? Shi Allah ce kaga ga la ilaha illallah. Baka tara ni da kowa ba.
Kan haka ka sare mutunci na, ka ce ni kadai ne ba Annabi Isa tare da ni, ni kadai ne ba Annabi Muhammad tare da ni, mala'iku ba su tare da ni, ni kadai ne huwallahu la ilaha illa hu, ni kadai ne ba Shehu Tijani, ni kadai ne ba Shehu Ibrahim. Ka zo sab saboda wannan na yafi ga duka. Tauhidi, akida da kuke cewa wai a bar batun akida a zauna lafiya. Ayin an bar akida wallahi masu ciwon kanjamau sun fi mu albarka. Yasa dole ai bayani akida. Yau Arafa. Shi yasa abin da nake roƙonku cikin wanga ranan, da za ka ba da 1 CD cikin wanga ranan, ya fi 1 million da ka bayar shekaran jiya. Da za ka bayar 1 million ya fi 10 million shekaran jiya. Sadaka cikin wanga ranan. Shi yasa manzo Allah ya hada abubuwa da yawa ne. Maluma suka ce abin da yasa rana wanga rana goma ga yafi kowane rana, ciki akwai yanke-yanken dabbobi za a yanka a ba Allah. Cikin wanga ranan nan akwai azumi, siyamu yaumi Arafa. Cikin wanga ranan nan akwai umra. Cikin wanga ranan akwai haji. Bi ma'ana ba rane kun da ya gama ibadu package guda kaman Zulhijja kwana 10 farko. Shi yasa ke kiran sa me afdalu ayyam ad-dunya. Ranan goman nan manzo Allah ya yanka dabbobi dari ya ba Allah. Dari kuma da hannun shi aka yi kama, ya yanka, ya yanka, ya yanka, ya yanka, ya yanka. Da manzo Allah ya gaje ce Ali yanka min sauran.
Allahu Akbar.
Da aka yanka aka kare, sabai na kallo ana sassaye. Manzo Allah ya ce a girka nama, aka ga tukunya nan, ga tukunya, ga tukunya, ga tukunya, aka zuba su magi, aka zuba spices, aka zuba yaji, aka zuba tomato, aka zuba albasa. Malam kana je na tashi malam, wanda bai ci nama ba ranan ya ci nama.
Allahu Akbar.
Haka aka ci nama. Manzo Allah ya tawafi ya komo. An gama, an zama, an zama aikin haji kenan. Manzo Allah ce khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami haza. Manzo Allah ce ku yi aikin hajjin ku yanda na yi ga ku yi haka, saboda ban sani ba zai yi farko kenan kuma ƙarshe kenan, kuma zai yi sabon shekara in kun dawo ku kare za ku yi, ni manzo Allah ba ni ciki. Haka ko aka yi. Shi yasa ake kira wannan hajjin na hajjatul wada. Allahu akbar. Na ga muku wanga ranan ba rana mai albarka da ya kai shi wanga rane kun. Sadaka ciki na da muhimmanci. Ranan kwana 10 nan manzo Allah ya yanka ya ba da fi sabilillah. Mu ma muna son mu yanka mu ba marayu. Muna son mu yanka mu ba marayu. Kai bayan ga barin ga ko kai ba maraya ba ne baka yanka ba, zo daru hadisi mun yanka da kai. A ci da kai, a yanka wani a baka ka kai gida ka ba iyalanka. Ta amma wayanda suke da kuɗi cikin mu ku za ku yi wannan aikin nan. Yau da safe ina shigowa wani ya kira ne ce malam, nace ya ce na baka kuɗin sa guda sai guda, yanzu aka mun sai guda. Jiya kuma an sai, shekaran jiya an sai.
Allahu Akbar.
Eh, sai sa muna jira ne kurun ranar yanka ya kai. Nan ga kuma da mu zo kurun mu ta barazana ana yanka ana ci. Shanu guda za mu sa guda za mu yanka ne a gasa. Mu shimfidar leda cikin masallacin da haka za ta ci.
Allahu Akbar.
Guda full haka za yi. To amma she kun kawo kuɗi. A sai don guda bai yi, biyu bai yi, uku bai yi. Ga Ustaz ina jin ban kuskure ba, za mu je shekara wurin 5 kenan ko 6. Muna yanka sa sama da 15. Wallahi. Last 2 years duka na te haji. Amma in an raba, an raba, an yanka ya fi 10. Ana gama shoni ya kira ni tun na jifa, shi ya ce mai Anas ni ma ban samu nama ba. Ni ma ban samu ba. Shi sa ya ku wanda Allah ya ba ku, ku cire ku ba wanda Allah bai ba ba. Ya ku wanda Allah ya ba, ku cire ku ba wanda Allah bai ba ba. Ubangiji Allah subhanahu wataala na nema wurin ku ya ce ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Shi sabai Allah ku taimaka wanda dai sai duwa tun daga akuya, rago, sa. Na san akwai cikin ku wanda zai ce malam na sai sa guda na ba marayu. Wanga san ma da muka bincika wurin 130 million ya ce malam na biya ni kade. Na bashi irin na 10 million nan, na bashi kuma na 12 million, na bashi na 30, na kuma na bashi na 120 million, na bashi 130. Shi ne ce amma wanda ka yi duka ba damuwa ko nawa ka ba mu? Yace malam na 130 na shidan sai.
Minal mu'minina rijal. Wani bai sai she fitinan mu da ƙananan magana. Wanga kwana 10 ga yi wani ko da ka taba sadaka ba yi. Na san dai mu ba za lafiya, Allah ba ku lafiya. Dai wa mu talakawa ne, akwai wanda yanzu aka muna magana ga ce malam inda ina da shi, da ina da shi, da Allah ya ba mu. Wa minhum man ahada Allah, wa minhum man ahada Allah ko wa minhum man ahada Allah sai ce la in atana min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Ana ba da sabila wani ce wallahi ya Allah ni ka bani, in ka bani ya Allah, in ka bani, she kaga abin da zai. To ka roki Allah in ya baka a ga abin da ko za ka yi. Wani ko ana ba shi ya ce wallahi yanzu ana ta damun mu, wani ma da aka dame shi ya ce masallacin ma na bar zuwa. Amma shi yayi alkawari ya ce in Allah ya bashi yayi. Dewan ku kun yi ma Allah alkawari ya ba ku, kun shirun kun sadi suka noke shuru kamar an shuka dusa. Eh mun samu amma yanzu ba mu kai inda za a bayar ba tukunna. Haka da ka saura hatta mata anta wa fi lahwin wa fi la'ibin wal mautu nahwaka yajri fagiran fahu. Kana cewa baka kai ba, baka kai ba, shif malaika mutuwa ya ce to lokaci ya kai ni. In kai baka kai ba ni na kai lokaci. Za a ɗauke ka a barka, a ɗauke ka a ji a bisa, matanka ta ci kuɗin, yaranka su ci kuɗin, matanka ta auri wani da shi, ta mai abinci, ta gyara mai daki, a kwana kana kabari. Ana kabari. Shi sa ku taimaka fi sabilillah, ku yi makanku gabanin ran da za a ce a muku ma yaron kai ba ta rai. Ana ce ma yaron ka yi ma babanka sadakatun jariya, ya ce kai dai bari daga baya na yi tunanin wannan. Inna lillahi, yaron ka fa danka. To Allah sa mu cika da imani. Kakanmu babanmu Alhaji Mamu Allah ya fi mai, Allah sa mu na shi gidan aljanna. Sauran iyayenmu da suka saura Allah ya sa su raka mu nisa. Ubangiji Allah ya mai gidan duka albarka. Ubangiji Allah ya fi mu da baki ɗaya. Allah ya sa inda yake kwancen nan yana jira ne kurun mu kai shi cikin ramin kabari, sannan wannan ramin ne ya zama sa dausayi da cikin gidan dausayi gidan aljanna. Sannan Sheikh Abdul Samad shi ma muna roko Ubangiji Allah ya sa yana cikin gidan rahama. Ubangiji Allah ya jin kansa, Allah ya sa an buɗe mai kofan gidan aljanna. Allah ya sa muna bayanin ga an nuna mai hurul ini ma cikin gidan aljanna. Mu ma in lokacin mu ya kai Allah ya sa mu cika da imani. Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kashe mu kan aqidatu ahli sunna wal jamaa. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan 'inda al-maut wal 'afwa 'inda al-hisab wa nas'aluka al-jannata wa na'imaha wa na'udhu bika minan nar ya rabbal alamin. Allahumma anzil alaina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma anzil alaina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Akwai ƴan waye mu da suka je kasan Makka kuma sun shiga cikin kunci, waɗanda yake bayan Allah ina muku bayanin ga sun je wai hajin bango don ku gane. Wallahi she kun ga damuwar da suke ciki. Ya Allah kai ne Allah, yau ranar Juma'a ka fidda su cikin damuwa. Ya Allah kai ne Allah, duk hanyar da ka san kake kawo kwanciyar hankali to Allah ka kawo musu kwanciyar hankali da shi. Duk wani kunci ya Allah, ya Allah mun san ai laifi, ya Allah ka yafe muna. Ta amma Allah ka buɗe hanya. Muhammad bin Salman da Malik Salman, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ka sare mutu mutuncinsu. Ya Allah ka sa tausayin wa'anga bayin cikin zukatan wanga sarakan su buɗe ƙofa a je a yi aikin haji cikin kwanciyar hankali. Ya Allah muna roko Allah sa kowa ya yi lafiya, a kare lafiya, a dawo lafiya. Kamu ta cewa sun gani ai ya ba su mamaki, mutum za shi haji ka ce ya ba shi mamaki. Wallahi wasu zuciyarsu ma shi ka ce su da alade kowane zuciyar shefi. Mutum ya biya kuɗi za shi ya ce ma Allah labbaik Allahumma labbaik, kana cewa ya gani kadan kenan. Ya wanga nifaq ne. Mutum za shi yaki haji ba da shi kasuwanci ba ne, ba za shi hustle ba ne, ya cire kuɗi ya bayar, za shi yi labbaik Allahumma labbaik, ya jinjina ya tabbatar da tauhidi. Shai wai don hanyar da ya bin nan ba yanda ake so ba ne ya gani. A kai zaka gani, shi bai ganin komi. Muna roƙon Allah, Allah sa su duka su shiga su yi haji. Allah ya ba da dama su shiga su yi haji. Amma sabon shekara ka koma a yi yan bango, sabon shekara ba bango, ba bango kuma. In kana da kuɗi ka tafi, in baka da kuɗi hankuri har ran da Allah zai baka dama. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Amma wanda suka riga suka tafi, Allah ya ba su dama su yi aikin haji, sannan kuma su yi lafiya, su kare lafiya, su dawo lafiya. Saudiya kuma Ubangiji Allah sare mutuncinta. Akwai malumma da suke aibata ta, Saudiya kaza, Saudiya kaza, Saudiya kaza. Ya Allah ka shafe bakunan su.
Ya Allah ka shafe bakunansu, ka yi makasan Saudiya albarka. Kusakurai, laifin da ta yi duka Allah ka yafe mata, inda ta yi daidai Allah ka saka cikin mizani. Ya Allah ka kara tabbatar da soyayyar mamlaka cikin zukatanmu. Ya Allah ka fidda munafuncin cikin zukatanmu. Ya Allah ka nuna musu gaskiya ka ba su ikon bin gaskiya, ka nuna musu karya da kusakurai su ja jikinsu game da barin kusakurai. Ya Allah ka mallaka musu haramain, ya Allah ka taimaka musu wurin jagoranci. Ya Allah ka taimaka musu wurin jagoranci. Duk wanda ke neman ya shafa musu kashin kaza, Allah ka shirya da shi. In ba mai shirya ba ne, ya Allah ka dammar da shi. Ya Allah ka dammar da shi. Subhanakallah.